للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jama'a masu bin mu a cikin wannan shiri na Albayyinat, muna ƙara yin sallama a gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shine haɗuwanmu a zango na uku na cikin wannan shiri wanda muke bibiyan ayoyi na Alkur'ani mai girma da kuma ƙoƙarin fito da wasu fa'idoji da kuma darussa da hukunce-hukunce wanda suke cikin waɗannan ayoyi domin mu ƙara samun tadabburi da kuma yin nutso a cikin ayoyin Alkur'ani domin a samu damar yin aiki da kuma saukar da su a cikin rayuwa ta yau da kullum. Kamar ko da yaushe, yau ma muna tare da manya-manyan shehunnai. A hannun dama na akwai Dr. Abdulkadir Ismail Kabara. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A kuma haguna akwai Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sai ni Muhammad Nazifi Inuwa, wanda za mu duba wasu daga cikin ayoyi wanda suke cikin Suratul Baqara. Wanda suke da Ƙur'ani a hannunsu kuma suke bin wannan shiri sau da ƙafa za su ga mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 80 a cikin Suratul Baqara, a shafi na 12 idan mun ɗauki Alƙur'ani bugun Misra, musamman ma ɗaba'a wacce ake cewa da ita bugun Malik Fahad. Duk da dai mun san mafi yawancin ƙur'anai ɗin irin wannan bugun ne da su. In mutum ya duba zai ga ayar da za mu tashi ita ce ayar da take tsakiyar shafi na wannan ƙur'ani mai irin wancan bugun. In ban manta ba, a baya mun karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake ba mu labarin abin da Yahudawa suke da'awa na cewar su ba za su shiga wuta ba, in ma za su shiga wuta ba za su jima ba, 'yan kwanaki ne. Har mun ga inda malamai suka kawo mana ruwayoyi wanda suke nuna suna cewa za su zauna 'yan kwanaki ne, iya kwanakin bautar ɗan maraƙi da kakanninsu suka yi, kuma za su fito su bar wuta, sannan musulmi su maye gurbinsu a cikin wuta. Wanda dalilai ya nuna an tabbatar musu da cewa wannan maganar da suka faɗa ba gaskiya ba ce. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewar wa qalu lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Suka ce wuta ba za ta taɓa shafan mu ba sai 'yan kwanaki waɗanda suke ƙirgaggu. Sai Ubangiji ta'ala ice da su, qul attakhadhtum inda Allahi ahadan, kuna da wani alkawari ne da kuka riƙa daga wajen Allah, wato kun yi alkawari da Allah akan haka? Falai yukhlifa Allahu ahda, wanda kuma Allah daman baya karya alkawari. In an yi alkawari da Allah ina cika alkawari. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ko ku kawai kuna magana ne ba tare da ilimi ba kuma ku danganta ta ga Allah. To wannan ita ce ayar da muka karanta a ƙarshe, ko malamai suka kalle ta ta ɓangarori da dama. Ayar da za mu shiga ita ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ula'ika ashabun nar hum fiha khalidun. Waccan da'awa da suka yi, Ubangiji maɗaukakin sarki sai ya ce bala, watan abin da suka faɗa ba haka ba ne. Kamar yadda malamai suke faɗa, masana harshen Larabci sun ce shi harafin bala duk inda izo za ka same shi yana zuwa ne wajen amsar tambayar da aka yi ta ta hanyar korewa. To in za a ba da amsar sai a ce bala. Wannan bala ɗin tana tabbatar da cewar abin da aka yi da'awa ɗin ba haka ba ne. Sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce da su, ai yadda suka faɗa ɗin ko suke riyawa ba haka ba ne. Man kasaba sayyi'atan, duk mutumin da ya tsururci wasu miyagun ayyuka, watan ya aikata kenan, shine alkasabu, mutum ya yi aikin. Kamar yadda malamai suke cewa a sayyi'a a nan gurin ana nufin kafirci ko shirka. To duk wanda i kafirci ko i shirka, wa ahatat bihi khati'atuhu, sannan kurakuransa suka kewaye shi, kaga ya haɗa abubuwa guda biyu, ga manyan laifuffuka ga kuma shirka. Manyan laifuffuka akan nemi gafarar Ubangiji Allah ya yafe, kuma in ba a nemi gafarar ba in ya ga dama ranar alkiyama ikan yafe. Amma ita shirka in mutum ya tafi da ita lahira baya samun kuɓuta, ko ba zai zama sakakke daga ɗaurin da Allah maɗaukin sarki zai masa a cikin wuta ba. To duk wanda ya zamanto aikinsa ya zama haka, Allah maɗaukin sarki ya ce fa'ula'ika ashabun nar, waɗannan su ne 'yan wuta. Kenan Yahudawa, idan kuna daga cikin waɗanda suka mutu suna shirka ko suke yin shirka, suke aikata manya-manyan zunubai, to magana cewar za ku shiga wuta ku fita bayan kun shafe wasu 'yan kwanaki ba haka ike ba. Kuma Allah maɗaukin sarki ya ce hum fiha khalidun. Kuma yana daga cikin dalilan da malamai suka faɗi cewar akwai bambanci tsakanin sayyi'a da khati'a a cikin wannan ayar. Aka ce khati'a ana nufin kaba'ir dhunub, sannan sayyi'a ana nufin shirka da Allah maɗaukin sarki, saboda ƙarshen ayar an masa tazayili da hum fiha khaliduna. Idan da ƙananan laifuka ne ko manyan laifuffuka, to a cikin tsari da kuma manhaji na malamai waɗanda suke na gaskiya, cewar masu aikata manyan laifuffuka idan suka mutu suna yi, wannan baya nuna cewar za su dawwama a cikin wutar jahannama, za su iya zama zuwa wani lokaci sannan su fito. To wannan ita ce ayar da za mu tashi a kanta, wanda za mu ga irin duban da malamai za su yi mata. Za mu fara da Dr. Abdulkadir Ismail, mu ga wannan ayar ta wani ɓangare malam zai kallon mana ita, kuma me za mu samu a cikinta.
Bismillah, alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hakika wato idan mutum ya yi duba ga wannan ayar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da ansa ga su Yahudawa, su yi bayanin ihata. Ihata abu da ya zamanto ya kewaye ka, ahata bi khati'atu, a kewaye mutum. Saboda haka ɗayan biyu, ko ya zamanto shirkan nan ya sanya mutum ya ƙi fita daga cikin shirkan, ko kafircin ya ƙi fita daga cikin kafircin. Saboda haka ya zamanto bawan wannan. Wannan na nuna cewa a bisa babin ishara da tadabburi cewa yawanci idan mutum ya zamanto ba tare da Allah ba, to bawa ne, yana cikin kukumi da wannan kuntata na shirka. Shi yasa a wata ayar Ubangiji subhanahu wata'ala yake bayyana cewa wanda ya shirka faka annama kharra minas sama'i, kamar ya faɗo ne daga sama, takhtafuhu at-tayru, wato tsuntsaye su yi waga-waga da shi, su manufa su wufce shi, aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sayyi. Kuma wannan ka'ida ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala, a duk yayin da mutum ya zamanto ya bar shi, to zai sa wani abu ya kewaye shi, kuma idan ya kewaye shi ɗin nan zai shiga cikin kuntata da wannan kuncin. To a hata bihi khati'atuhu, yasa waɗansu malaman da sun fassara da waɗanda ma suka fassara misali khati'ar da cewa misali manya-manyan zunubai, a misali a malaman da suke bin tafarkin gaskiya daga cikin Ahlus sunna, Shine suka ce wato saddat alaihil masalik, ya dawwama a cikin wannan har sai da ƙofofin suka toshe masa, sai mummunan ƙarshe. Saboda idan mutum ya zamanto ya dawwama a cikin waɗannan abubuwan, kuma da wuya kuma ya zamanto ya kyakkyawan ƙarshe. To idan ya mummunan ƙarshe ɗin nan, sai ya dawwama a cikin wutar jahannama, saboda daga ƙarshe sai ya ga cewa ma me amfanin wannan abin, sai ya bar wannan hanyar gaba ɗaya. To hadha bi khati'atu, Ubangiji subhanahu wataala da ya ba mu labarin waɗannan kamar raddi ne ga waɗancan Yahudawan, cewa ku sani kan cewa idan ya zamanto Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa ku, tunda Yahudawa misali za mu iya cewa ba su yi shirka ba, amma kuma sun kafircewa Ubangiji subhanahu wata'ala, saboda su suna riya cewa Ubangiji ɗaya suke bauta masa, amma kuma manya-manyan laifukan su wanda Ubangiji subhanahu wata'ala zai ci gaba da bayyana mana sun kewaye su, sun dabaibaye su, har wannan abin zai iya kai su su dawwama, ko kuma ya ja su siddat alaihim masalik, ya toshe musu kafofi. Nan gaba ma idan an ce musu ku zo ku karɓi gaskiyar, saboda wannan laifuffukan nasu ya zamanto ba za su karɓi wannan gaskiyar ba. To kamar ishara ce a wajen mu muminai kan cewa kar mu raina sabo, domin saɓon da muke ganin cewa ba lallai ya kai girman wannan ba, idan Yahudawa wanda Allah ya girmama su ya ba su darajoji wanda an karanta, mun karanta a baya, malamai sun yi bayani, sun fada cikin irin waɗannan abubuwan, to mu ma mu yi ahir da manya-manyan laifuffuka, domin za su iya zamantowa su yi mana wannan dabaibayin. Idan kuma sun yi mana wannan dabaibayin, sai ya zamanto sun kai mu ga inda bai kamata ba. Sannan abu na biyu wanda shi muhimmi ne, Ubangiji subhanahu wata'ala kenan yana bayyana mana kan cewa kasabat da ya ce mana kasaba, manufa ba wai kamar yadda misali ƙadariya da waɗansu wanda suka kauce wa hanya suke tunanin cewa a'a kawai mutum an riga an yi ba zai iya yin komai ba. A'a, shi ya tsururuci waɗannan abubuwan, domin Allah hadahun najdain, ya nuna mar ga wannan ga wannan, bu wannan ko ka bi wannan. To su ma Yahudawa duk an yi musu wannan bayanin, ko ku bi wannan ko ku bi wannan. Su kuma suka ce a'a ba za mu bi wannan ba, ko kuma za mu yi zaɓi-zaɓi canki-canki a ciki, amma dai nan za mu bi. Ko kuma waɗanda ya zamanto misali su zo su ce ma gaba ɗaya mu fifita waɗannan abubuwan. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala kamar yana yi mana yankan hanzari kan cewa babu wani abu da za mu yi face aikinmu shine zai kai mu zuwa ga tsira idan ya zamanto da rahamar Ubangiji da falalarsa, ko kuma aiki ya kai ga halaka, amma Ubangiji subhanahu wata'ala laysa bizallamin lil abid.
To Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, kaga abubuwan da malam ya fito mana da su a cikin wannan aya da muka karanta. Ban san kai ta ina zaka kalli ayar ba.
To ƙari akan abin da shi doktor ya faɗa, Allah saka da alheri. Cewa muka kalli wannan aya za mu ga akwai dai na kira fi siyaƙi shart, wanda sayyi'atan a nan ba a iyakance wani irin sayyi'a ba. Shi yasa manhajinmu na Ahlus sunna suka ce a laifuffukan da suke iya shiga cikin waɗannan su ne wasu manyan laifuffuka guda biyar, waɗanda su ma kuma sai mutum ya mutu a kai. Suka ce akwai ashirkul akbar, akwai annifaqul akbar, akwai alkufrul akbar, akwai kuma arriddatu, sannan kuma akwai albid'atul mukaffira. Waɗannan duk kowanne aka faɗa ɗin in banda shi arriddatu, kowanne ya kasu kashi biyu. Mutum zai iya zuwa da kafirci, amma kafircin kala biyu ne. Akwai alkufrul akbar wanda yake dawwamar da mai aikata shi a cikin wuta. Shine mutum ya inkarin akwai Allah, ko ya inkarin kaɗaitawa Allah da bauta, ko ya masa kafirci a cikin rububiyarsa. Ma'ana yana jin akwai wani Allah da ya mallaki halitta, ko akwai wani Allah da yake gudanar da halitta, ko akwai wani Allah da ya cancanci a ce shi mallakarsa ce halittar nan, ko ya tarayya da Allah wajen samar da ita. Ko kuma yana jin cewa yana ma Allah kafirci irin na yana ganin akwai wani ba Allah ba da yake ya cancanci bauta, ko kuma akwai wani ba Allah ba da yake tarayya da Allah a cikin sunayensa ko a cikin sufofinsa, ko kuma ya inkarin ma sufofin na Allah da sunayensa tare da ilimi ya zo masa. To suka ce waɗannan ɓangarori guda biyar duk mutumin da ya mutu a kai to lalle zai dawwama a cikin wuta. Amma idan mutum ya aikata kafirci ƙarami wanda yake laifi ne babba kuma ya mutu a kai ba tare da yana inkarin samuwar Allah ko abubuwan da aka faɗa ba, to wannan yana ƙarƙashin mashi'a.
In Allah ta'ala ya ga dama ya yafe masa, in Allah ya ga dama ya masa azaba. To haka nan shi ma annifaq din, shi ma akwai annifaqul akbar, akwai annifaqul asgar. Shi annifaqul akbar shine munafunci irin wanda su Abdullah bin Ubay bin Salul suka yi, shine ƙaryata manzon Allah ko ƙaryata saƙon da manzon Allah ya zo da shi, ko ƙin manzon Allah, ko ƙin wani saƙo daga cikin saƙonnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ko kuma farin ciki da faɗuwar musulunci, ko baƙin ciki da ɗaukakar musulunci da ci gabansa. Ɗaya daga cikin shidan nan duk wanda ya mutu a kai to shi ake kira ya mutu akan annifaqul akbar. Wato mutu ya mutu a kai baya cikin waɗanda Allah zai wa gafara, ko baya cikin wanda zai tsira daga shiga wuta. To haka nan shi ma kuma wato in muka ɗauki shi ma ashirkul akbar da ashirkul asgar, cewa malamai suka ce ita ashirkul akbar shine yi ma Allah tarayya a cikin abin da yake ɓanci Allah shi kaɗai, ko dai a cikin rububiyarsa. In an ce rububiya kalmar rabbu ce. Rabbu yana nufin wanda ya halitta, ya mallaki halitta, kuma yake da ikon gudanar da halitta shi kaɗai. To wanda ya ɗauki ɗaya daga cikin halittun Allah, sawa'un mutane ne, aljanu ne, annabawa ne, mala'iku ne, wasu nau'in samammun abubuwa ne, ya jingina musu cewa su ma sun samar da halitta, ko su ma suna gudanar da halitta, ko su ma sun taimaka wa Allah, ko sun yi tarayya da Allah wajen samar da halitta, ya mutu a cikin haka, to ya mutu akan ashirkul akbar. To shine ya shiga ƙarƙashin wannan sayyi'atan ɗin. To ya shiga ƙarƙashin sayyi'a wacce take a haɗar bihi khati'atuhu, ma'ana ya mutu akai. Idan mutum ya riga ya mutu akai ba shi da ƙofar tuba, abin ya masa da baibayi, bai tuba ba har ya je bakin mutuwa. Kuma ma ko da bai mutu ba, mutumin da ya zo bakin mutuwa, Allah ta'ala ya ce walaysat tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'a hatta iza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'ana walal ladzina yamutuna wa hum kuffar. Dama hali biyu ne, ko dai mutum ya yi jinkirin tuba kamar yadda Fir'auna ya yi. Ashe Fir'auna ya yi inkari ne na girman kai. So da ya ga mutuwa ta zo masa daidai lokacin da adraka hulgaraku, qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Abubuwan da ake buƙata guda uku ka tuba, Fir'auna da ya faɗe su, amma sai ya zama ya faɗe su a ƙurarren lokaci. Tuna Allah ya ce wala tawbatu, so bai faɗe su a lokacin da za su amfane shi ba. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. To haka nan muka ɗauki bid'a, malaman ahli sunna suna kasa ta biyu, akwai mukaffira, akwai mufassika. Akwai bid'a da za ga itiqadiyya ce ko qauliya ce ko fi'iliya ce ko tarkiya ce, wanda za ta iya kai mutum zuwa ga fita addinin musulunci. Amma akwai bid'a da kana nan a musulmi kuma kana bid'a, kana nan a musulmi amma sai a ce ka aikata kafirci kuma kana na musulmi. To kaga wannan in ba manhajin ahlus sunna ba wanda zai iya fitar da kai daga irin wannan, wato wannan ruɗu din. A ce kafircin biyu ne, akwai kafircin da zai fitar da kai musulunci, akwai wanda ba zai fitar da kai musulunci ba. In kuma ka duba nusus sai ka ga suna nuna haka. Misali, qitaluhu kufr, sibabul muslim fusuq, qitaluhu kufr. To kaga a nan qitaluhu kufr, in ka ɗauki zahirinsa shine manhajin da khawarij suka ɗauka, cewa duk da kalman kufur ya zo ko nifaq ko wane ne, sai su ɗauke shi a matsayin babban. Zaka sai su yi mutane hukunci da cewa wanda ya aikata kaba'ira ya fita daga addinin musulunci. Ƙarƙashin waɗannan asma, Sheikhul Islam yana cewa sai da aka samu kasuwar ɗawa'if guda huɗu. Ɗa'ifa ta farko shine su waɗanda ake kiransu wato mu'tazila. Su a gurinsu wanda ya aikata kafirci ko munafunci ko shirka ko kuma ya yi ridda ko kuma sauran laifuka irin wannan, to su a gurinsu in ya tuba a nan duniya to shikenan ba matsala. Amma in ya mutu yana shan giya ko yana zina ko yana caca ko yana kaza har ya mutu ba a ga ya tuba ba, to sun ce a duniya dai za ka yi masa hukunci da manzila ban manzilatain, yana kan katanga, bai dire musulunci ba, bai dire kafirci ba. To amma da yake a lahira babu manzila bai na manzilatain, to ya za a yi? Sai suka yi daidai da khawarij cewa a kai shi wuta, a danna shi a wuta na har abada. Kaga hukuncin su abin nan. Su kuma khawarij sai suka ce a duniya kafiri ne, a lahira kuma zai tafi wuta dindindin tunda bai tuba ba, yana aikata laifi ya mutu. Ahlus sunna da suka zo sai Allah ya musu gamdakatar a cikin waɗannan asma, bayan sun saba wa murji'a, wanda su a gurin murji'a kuma sun ɗauki sunayen raja irin su man qala la ilaha illallah dakhala aljanna, man fa'ala kaza dakhala aljanna. Sai suka ce kawai Duk irin saɓon da zaka aikata, duk irin laifin da zaka yi, in dai ka gasgata la ilaha illallah, kawai shikenan kai dan aljanna ne. Wannan zaɓo da kake da laifuffuka duka ba za su yi tasiri akan wannan asalin imanin da ka mallaka ba. To da Allah ta'ala ya ahli sunna muwafaqa, sai suka iya tantance, dan wannan aya tana cin ayoyin da su khawarij suke kafa hujja da ita, tunda ya zo mutlaqan, kaga sayyi'atan kawai aka ce, ba ce sayyi'atul kufri ko sayyi'atul nifaq ko sayyi'atul ridda ko sayyi'atul biɗa mukaffira. Ahlus sunna ne suka gano cewa yes, akwai inda zaka aikata kafirci amma bai kai ka fita musulunci ba, akwai inda zaka yi munafincin da bai kai ka fita musulunci ba, akwai inda zaka yi shirka da bai kai ka fita musulunci ba, akwai lokacin da zaka yi biɗa da bai kai ka fita musulunci ba. Bambanta tsakanin waɗannan manzila, tsakanin biɗa mukaffira da mufassika da al-kufr al-akbar, al-kufr al-asgar, an-nifaqul akbar, ash-shirkul akbar, to shine yasa su suka fi dacewa da tafsirin wannan aya cewa wato man kasaba sayyi'atan, sai ka fassara ta da wanda ya aikata kafirci irin babban kafirci, ko ya aikata munafunci irin babban munafunci, ko ya aikata ridda mai fitawa daga musulunci. Sannan kuma wa haɗat bihi khati'atuhu, ma'ana wannan sayyi'a tasa ta ci gaba da zama tare da shi, bai tuba ba har ya je ƙarshen rayuwarsa. To kaga haɗat bihi saboda bata bashi damar ya tuba ba har ya mutu. Dan haka duk irin laifin da mutum ya yi, ƙara ya je ya tuba ga Allah kafin ya mutu. To sai Allah ya ce fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, waɗannan su ne ma'abota shiga wuta. Kaga an kira su ma'abota wuta saboda shi ma'aboci shine wanda abu zai lazimce shi, ba zai bar abun ba, zai kasance tare da shi. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna hum fiha khalidun, suna masu dawama a ciki. Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare mu daga shiga wuta.
Sallallahu wa sallam baraka ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wannan ayar a karo na biyu, kamar yadda muka ga abin da malamai suka faɗa, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu. Akwai abubuwa guda biyu da malamai suke faɗa game da wannan aya. Daga ciki akwai wanda Dr. Abdulkadir Ismail kayi ishara zuwa gare shi, na maganar duk mutumin da laifi ya masa yawa ya kewaye shi ya zama bawa. To sai suka ce a nan gurin akwai wata latifa balagiyya na cewar akwai isti'ara ta malaman balaga da suke cewa isti'ara lafaziyya. Kaga an yi amfani da lafazin wa ahatat bihi. Idan yanzu mayaka suka zo suke kewaye wasu mutane ko suka kewaye gari, ba za su taɓa samun nutsuwa ba har sai sanda suka samu ɗayan abubuwa guda biyu ko uku. Ko dai mayaka su tafi su basu su yi musu afuwa, ko kuma su ribace su a matsayin fursunonin yaƙi, ko kuma su kai su ga hallaka. Saboda haka wanda yake cikin saɓo kullum yana cikin zulumi, yana cikin damuwa. Inda ka san yadda agogo yake kewaye hannun mutum, ko zobe yake kewaye ɗan yatsansa, ko awarwaro yake kewaye hannu, to haka su ma zunubai suke wa mutum wannan. Sannan abu na biyu, akwai ishara a cikin wannan ayar da za mu iya fahimta, wacce mun ɗauko hadisin Tirmidhi, ruwayar Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya aikata wani laifi, akan masa wani ɗigo baƙi akan zuciyarsa. Idan ya tuba ya daina ya istighfari sai a goge. Idan ya ƙara yi sai duhun ya ƙaru, ɗigon da za a yi masa ya zamanto babban ɗigo ne har sai ya mamaye zuciyarsa ga baki ɗaya. Suka ce wannan shine abin da ake nufi da ran, wanda ya zo kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Saboda haka idan ya zama an samu wannan ran ɗin, to shikenan mutum ya samu matsala, sai ka ga zuciyarsa ta zama kalkuzi mujakhiyan, wanda ya zo a cikin hadisi, wanda yake babu yadda za a yi wani alheri ya shiga cikin zuciyar tasa. Sannan abu na biyu, akwai hadisin Abdullahi ibn Mas'ud wanda yana cikin Musnad na Imam Ahmad, wanda Annabi yake cewa iyyakum wa muhaqqaratu dhunub. Kaga muhaqqaratu dhunub ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mu kiyaye su saboda suna taruwa akan mutum. In sun taru akan mutum har sai sun hallaka shi. Har Annabi ya bada misali da mutanen da suka yi tafiya suka sauka a wani daji, suna buƙatar itacen da za su yi makamashi da shi wajen girki, kuma babu. Sai wannan ya tafi ya ɗauko ɗaya, wannan ya tafi ya ɗauko ɗaya, wannan ya tafi ya ɗauko ɗaya, har suka tara dalar itace, suka yi girki, suka biya buƙatarsu. Wannan zai nuna mana laifuffuka sukan taru.
Da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan, kamar yadda Allah yake cewa man kasaba sayyi'atan. Wannan yana nuna duk wani laifi da mutum zai yi aikin kansa ne. Wannan aƙidar ta waɗanda suke ganin su 'yan ƙadariya da suke ganin ai kawai Allah ne ya ƙaddara maka, inda bai ƙaddara maka ba ba za ka iya yi ba. Kaga wannan zai tabbatar mana da manhaji da aƙida na Ahlus sunna akan cewar aikin mutum kasabinsa ne. Wani ba zai yi wani watan ba za a yi maka katsalandan ba. Sannan kuma Allah maɗaukin sarki duk da ya ƙaddara maka, amma kuma ya baka dama, ya baka iko, kana da damar ka yi, kana da damar ka ƙi, kuma ya nuna maka wannan shine mai kyau, wancan shine mara kyau. To wannan suna daga cikin abubuwa guda biyu da malamai suka faɗa game da wannan ayar. Ban sani ba ko Dr. Abdulkadir Ismail akwai wani abin da kake gani, in ba haka ba za mu tsallake mu shiga aya ta biyu, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wallazina amanu wa amilus salihati ula'ika ashabul janna hum fiha khalidun. Kaga wannan yana daga cikin tsari na Alƙur'ani da usulubin Alƙur'ani na a ciza a busa. Can an ce wanda yi mugun laifi ko ya babban laifi, aiki laifin nasa yi yawa ga matsayinsa. Nan kuma sai aka ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na kirki, ula'ika ashabul janna, waɗannan su ne 'yan aljanna, hum fiha khalidun. Kaga a can gurin an ce hum fiha khalidun, da aka ce fa ula'ika ashabun nar. Wannan ya nuna daga cikin abubuwan da suke sa a dawwama a cikin wuta akwai shirka ko kafirci. Sannan daga cikin abubuwan da suke sa a shiga aljanna akwai al'imanu wal amalus salih. Waɗannan abubuwa ne guda biyu. In an sami imani shi kaɗai ba zai kai mutum ba. In an samu aiki na ƙwarai babu imani shi ma ba zai kai ba. Wanda bai karɓi musulunci ba, baya kan tauhidi, sai ya zo yana sadaka, yana alheri, yana sada zumunci, wannan ba zai sa ya shiga aljanna ba. Sai dai zai sa ya samu wata falala daga cikin falalar da Allah yake ba wanda yi aikin kirki tun daga nan duniya, amma a lahira dai ba zai iya samun wani abu ba. Saboda haka waɗannan abubuwa guda biyu su ne suke sa a shiga aljanna: al'iman wal amal salih. Me yasa aka ce al'amal salih? Saboda ai akwai aikin da mutum zai yi ya zamanto aikin baban giwa ne, aiki ne wanda watakila ko ba a yi shi don Allah ba, ko ba a yi shi kamar yadda Allah ya ce a yi shi ba, ko ba a yi shi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ko i koyar ba. Saboda haka ba zai iya zama aiki na ƙwarai ba. Amma dai ban sani ba, Dr. Abdulkadir, walladhina amanu wa amilus salihat.
Walladhina amanu wa amilus salihat. Wato waɗannan ayoyin guda biyu in ka haɗa su sai ga cewa sun mai da mu manhajin farko da Ubangiji ya shimfiɗa mana cikin Alƙur'anin nan, kuma tadabbarin kenan. Wato Annabi Adam da Allah ya kai shi aljanna, wannan abubuwan guda biyu ya gaya ma: la taqraba wa kulu, ku ci duk abin da kuke so amma la taqraba. To waɗannan abin za ga koyaushe Ubangiji subhanahu wataala in ya faɗi wancan zai faɗi wannan, in ya faɗi wancan zai faɗi wannan. Ma'ana kenan Ubangiji subhanahu wataala bai taɓa barin mu a cikin duhu ba. Rabauta zaɓi wanda kake so, gashi kamar yadda ya gaya Annabi Adam. To wancan hadat bi khadiyatu la taqrabani, kada ku kusanci waɗannan abubuwan, in ba ku kusanta ba to Ubangiji subhanahu wataala. Sannan abu na biyu, wato daɗin Alƙur'ani, idan misali mutum ya ƙirga khati'a da sayyi'a misali, sai ga cewa waɗannan abubuwan saboda sun zo a nakira, khati'a da sayyi'a a nakira, kaga wato sai ga cewa abubuwan cewa an riga an nuna maka su cewa kawai ka nisanta. Amma da aka zo amanu, iman wani abu ne da gashi nan Allah, amilu salihat sai zo mudafun wa mudafun ilai, amilu as-salihat mudafun wa mudafun ilai ba, aka bayyana maka sifar as-salihat din. Kaga sai ya zamanto kamar Ubangiji yana gaya maka cewa fa aikin da za ka yi na as-salihat ɗin nan su ma'arifa ne, kuma ma'arifan nan ba masu yawa ba ne. Sabanin da yawa za mu iya cewa kai malaman nan sun cika cewa komai haram, komai haram, komai haram. Alhalin haram ba haram, wato halal za ga cewa yalwar wannan abin saboda Ubangiji subhanahu wata'ala da ya baka sayyi'a din da waɗannan su ne waɗanda za su zamanto da ka kauce musu ya ga babu, kamar yadda la taqraba din bishiya ce kawai, amma aljanna kuma akwai bishiyoyi wataƙila miliyoyi za mu iya ƙirga. To wani lokaci sai mutum ya kasa gane, ya rinka tunanin kamar salihat din sun zamanto su ne masu yawa, su ne masu wahala. Ubangiji subhanahu wata'ala yana bayyana mana yawanci kan cewa su suka fi sauƙi kuma su suka fi kusa.
To sannan abu na biyu, Ubangiji subhanahu wata'ala a wancan da wannan, wancan idan mutum yana yi, Ubangiji yana sa ana janyo shi, ana hana shi, ana samar tarnaki, saboda zai shiga cikin wannan ihatar, zai shiga wannan dajiyar, zai shiga cikin wannan ramin. To amma as-salihat, Ubangiji sauƙin sa yake tura shi, yake tura shi, yake tura shi yake. Mala'iku suna taimaka mar, lil malaki lamma, ana suna ƙoƙarin su jefa mar, shedan kuma ya zo. Kaga shedan bai kai ba, mala'iku na jansa lokacin da shedan zai zo, amma shedan ba zai iya tura mutum aikata aikin alkhairi ba. Yasa akwai wata kissa da ake bayarwa na wani mutum irin ƙasashen Turai ɗin da aka ce abin ya faru. Yakan fita sallar asuba da sassafe. To da ya fita sallar asuba, idan ya fita sallar asuba ɗin wata ran sai aka yi ruwa. Ya fito bai ankara ba. Ya fara tafiya zai tafi masallaci, cabal sai ya shiga cikin abun nan, sai ruwa ya ɓata mar jiki, har watakila ƙasa ta ɗan taɓa. Sai ga cewa bai kamata ya je ya ɓata masallaci a haka ba, sai ya koma gida. Da ya koma gida sai ya canza kaya ya ƙara. Ya fito ya ƙoƙarin kaucewa wannan, ashe akwai wani, sai ya ƙara faɗa sallar asuba. Sai ya ƙara komawa saboda yana ganin shi bai kamata ya ɓata masallaci ba. Sai ya koma, sai ya ƙara canza, sai ya ƙara fitowa. Da ya fito aka ce sai ya ga wani mutum tsoho da shi da fitila yana haska mar, haska mar har ya kai shi masallacin ya dawo. Ya shiga ya ce, kai ko bawan Allah waye ka? Ya ce Iblis, Iblis, ya ce Iblis. Ya ce kai ko me yasa kai ma haka? Ya ce saboda na ga ladan da kake samu yayi yawa. An ƙirga maka ka tafi, an ƙirga maka lada, kafafuwan ka tattaka, kulli khati'atin sadaka, ka tafi ka dawo. To kaga shi Iblis zai ƙoƙari ne daƙile ladan da zaka samu, amma su kuma mala'iku ƙoƙari suke su samu. Saboda shi yana ganin ya ƙara komawa za a ƙara rubuta mar lada, to gara dai a haƙura a shiga ta wani ɓangaren. To a haka Ubangiji subhanahu wata'ala da ya mana haka, amilus salihat, za ga ayyuka masu kyau za su dawo mutum da kwanciyar hankali da nutsuwa. Kamar yadda malam yake bayanin cewa matuƙar aka samu ihata, to kaga akwai fargaba, akwai mutum ya jin tsoron ya zamanto watakila zai zamanto fursuna, kamar yadda mutum abin nan fa huwa lahu qarin nuqayyid lahu shaytanan fa huwa ba zai ma iya yin wani abu ba, zuciyar ta zamanto ta rufe. To amma amalus salih mutum zai ji kwanciyar hankali sannan kuma zai zo. Saboda haka kuma wannan shi yasa khulud ɗin kowanne bambancin daban. Wannan khulud ne cikin ni'ima, wancan kuma khulud ne cikin ni'ima. Allah subhanahu wataala ya kare.
To alhamdulillah. Ƙari akan wannan shine waɗannan ayoyi guda biyu muka kalla, za mu ga suna nuna mana cewa addini amrun ne wa nahyun. Kuma an gabatar da nahayun shine hana aikata laifuffuka, sannan kuma aka yi umarni da aje aikata kyawun ayyuka. Sannan a na biyu za mu ga cewa addini khawfun ne wa raja. Cewa a wannan aya ta farko an tsoratar da mu da bisa aikata laifi, sannan aka faɗi laifin kuma aka faɗi sakamakon laifin. A na biyu kuma aka gaya mana aiki na ƙwarai, kuma aka gaya mana sakamakon aiki na ƙwarai ɗin. Sannan abu na uku yana nuna mana addini wato yana tsakanin abin da ake kira wato khawfu da raja. Kaga a nan za ka ji tsoro lokacin da aka ce wanda ya mutu yana aikata kaza zai shiga wuta zai dawwama. Sannan kuma wanda yake aikata wannan ya shiga aljanna zai dawwama. Kowanne an sa kalman dawwama. To kaga a nan an tsoratar da mutum, nan kuma an kwaɗaitar da shi. To sannan kuma abu na huɗu shine ba fa zai yi ka haɗa biyun a lokaci guda ka tafi da su ba. Ma'ana ɗaya yana kora ɗaya ne. Idan misali mutum ya tsaya akan aikata kafirci, to fa ya lokaci guda kuma yana rushe imani ne. So ba zai a samu khuludi guda biyu ba. Mutum ya zo da kafirci kuma ya zo da aiki na ƙwarai da aiki ya ce zai wuce ba, ba zai wuce da guda biyun ba. Saboda haka idan mutum yana son khuludi a cikin aljanna, to ya nisanci kafirci. Idan yana son kuma khuludi a cikin wuta, to ya nisanci imani. So ba zai yi ɗayan su haɗu su biyun ba. Tun dan an je khuludi za dole mutum za a saka shi a ɗaya ne ya dawama, ko ya dawama a cikin wuta idan ya zo da kafirci, ko kuma ya dawama aljanna in ya zo da imani. So amma ba za ka zo da guda biyun ba. Shine abin da mutane da yawa ba sa ganewa game da alkhawf war raja. Yasa Sheikhul Islam yake cewa Allah da ta'ala a mafi yawan Alkur'ani yana haɗa khawfu da raja. Abin da zai sa ka yi kwaɗayin samun rahaman Allah da kuma abin da zai sa ka ji tsoron azabarsa. Misali, nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim, irin su gafir zambi wa qabilut tawbi shadidul iqab zut.
Sai ce amma duk da haka sai da aka samu tsawa'if guda huɗu a cikin wannan babin. Ya ce akwai waɗanda su suna ga ƙauna ce kawai ta sa suke bautawa Allah. Yasa ke cewa man abadallahi bil hubbi faqat fa huwa zindiq. Wanda ya ce shi ba a buƙatar komai a wajen Allah, shi kawai ƙauna ce kawai, ba ruwansa da wani aljanna ko wuta ko a'a, shi kawai tsakaninsa da Allah kawai ƙauna ce. Sai ya zama da haka sai ya tafi akan ƙaunar kaɗai, ya zubar da ragowar guda uku. Ya ce to wannan ana masa hukunci da zindiq. Ya ce wa man abadahu bil khawfi wahda fa huwa haruri. Wanda kuma shi tsoro ne kaɗai, shi tsoro ya ta karanta abubuwan tsoro har tsoron ya rinjaye shi, tafiyarsa ga baki ɗaya akan su wutan nan da ake ta magana da azabata da waye, akan wannan ya tafi. Ya ce to wannan shine haruri. Ya ce wa man abadahu bir raja'i wahda, ya ce fa huwa murji'i. Wanda kuma shi abin da ya fi ɗauka hankalinsa shine ana ta magana aljanna, daɗin aljanna, moriyar aljanna, wannan ne kwaɗayi ya kwashe shi, ba ma ya tunanin waɗancan guda biyun. Ya ce to shi kuma ya faɗa cikin wato ya zama haruri, murji'i. Ya ce to wa man abadallaha bil hubbi wal khawfi war raja, ya ce fa huwa mu'min. Wanda kuma ya bauta wa Allah da ƙauna, sannan kuma da kwaɗayin yana son ya shiga aljanna, da kuma tsoron ba ya son ya shiga wuta, ya ce to wannan shine cikakken mumini, kuma shine wanda ya aiki da ayoyin gabaki ɗaya. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah yad'una rabbahum khawfan wa tama'a ragabatan wa rahaba, suna kwaɗayi suna tsoro. To kaga muka haɗa waɗannan ayoyi guda biyu, an gaya mana aiki, an gaya mana sakamakon aiki. Wanda sayyi'atan wa ahadat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar. To da yanzu ya mutum zai yi, kaga akwai buƙatar ilimi, mutum ya san ilimi, ya san sharri, ba don ya aikata sharri ba. Yana cikin babin ta'allamtu sharra ala sharri. Ka san meye kafirci, menene sayyi'an da idan mutum ya mutu a kai zai dawama a cikin wuta. Min babu ka san sharri ba don ka aikata sharri ba, sai don ka nisanta kanka daga sharri. Sana babi na biyu, wallazina amanu wa amilus salihati. Anan malamai sukan ce da imani da aiki na ƙwarai suna wakiltar juna. Idan aka faɗi imani kaɗai a wata aya ba a biyar da amalus salih ba, to duk wani amalus salih ya shiga cikin imani. A wannan ne zaka ji ana cewa al-imanu qawlun bil lisani, amalun bil arkani, wa i'tiqadun fil jinani, yazidu bit ta'a wa yanqus bil ma'siyah. To aka faɗi imani shi kaɗai, to ya shigar da aikin zuci. Idan aka faɗi imani kaɗai, ya shigar da ayyukan baki. In aka faɗi imani kaɗai, ya shigar da ayyukan gabbai. Sai ya zama amalu salih kuma shine ayyukan zahiri waɗanda ake gani irin su sallah, azumi, zakka, hajji da sauransu. In kuma aka faɗi amalu salih shi kaɗai ba faɗi imani ba, to shi kuma imanin ya shiga cikin amalu salih. Tun kuma aka kawo su aka haɗa su, to sun bambanta. Suka ce domin bautar zaka bauta Allah ne ta fuskoki guda biyar. Abin da suke kira al'ibada qalbiyya, irin su tawakkul, irin su raja, irin su khushu, irin su khashiya. Da waɗannan ayyuka ne na zuci, ka girmama Allah, ka dogara ga Allah, ka ji nauyin Allah, ka girmama Allah, ka ƙaunaci Allah, ka yi kwaɗayin rahamar Allah, ka ji tsoron azabar Allah, ka sa ikhlasi a ranka. Waɗannan ibada ce kalbiya. Suka ce kuma akwai ibada badaniya, gangar jiki ne kaɗai yake yin ta, ta matacin amalus salih, kamar azumi. Kaga azumi da jiki ake yi, kamar sallah kaga da jiki ake yi. Sannan akwai ibada ƙauliya, irin karatun Ƙur'ani, kalmar shahada, zikiri, istighfari, salatin annabi, duk waɗannan da baki ake so ka yi su, ibada ce a ƙauliya. Sannan akwai ibada maliya, irin su zakka, irin su sadaka. Ibada ce amma kuma gashi da kuɗi ake yin ta, kuɗi zaka bayar sadaka, irin su yanka ragon suna, yanka ragon layya, kuɗi zaka fitar ka yi wannan ibada ɗin. Kaga akwai ibada da take da ta'alluki da kuɗi. Akwai kuma murakkaba min mali wal badani wal qawl, duka kamar aikin haji. Kaga aikin haji sai ka fitar da kuɗi, kuma a cikin aikin haji akwai abin da ake da jiki, akwai abin da ake da baki, akwai abin da ake a zuciya. To waɗannan su ne anwa, saboda kada mutum ya gaji. Shi yasa aka ce amalu salih, amalu salihati aka yi jam'in sa. Sannan kuma ya nuna amalu salih akwai na farilla, akwai kuma amalu salih na nafila. Shi yasa saboda mutum kai ya gaji. Imam Malik wani ya rubuto masa wasiƙa ya ce, gafata malam, ka dinga kwana kana sallah, kana wuni kana azumi, kuma kana wuni karatun Qur'ani. Sai Imam Malik ya ce kowa da abin da Allah ya buɗe masa. Wani zaka ga shi a duniya ba abin da zai iya irin ya kwana yana karatun Qur'ani, amma ba zai iya ba da ko sisi ba, ba buɗe masa ƙofar sadaka ba.
In dai sadaka ce ba zai ba. Wani kuma zai iya ɗaukan kuɗi ya bayar, amma ko ba zai iya kwana yana sallah ba. Yace to ka ayyukan nafilfili, wannan karantarwa da nake da bincike da tace hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da amsa mutane fatoyinsu bai fa gaza wanda ka kwana kana yi sallah ɗin nan ba. Saboda haka ka gane ayyukan nafilfili Allah yana buɗe wa mutane ne. Kada ka ji dan kai Allah ya hore maka Qur'ani, ya hore ma wani hadisi, ya hore ma wani fiqihu, ya hore ma wani sadaka, ya hore ma wani aikin wa'azi da karantarwa. Kowa a wannan babin da yake akwai abin da zai kai shi zuwa ga samun rahamar Allah in dai farilla ta tsaya. Saboda haka shi yasa Allah ta'ala ya kwadaitar da mu kan cewa mu imani, mu aiki na ƙwarai, sai ce ulaika ashabul janna, waɗannan su ne ma'abota aljanna. An ce ma'abota abu saboda in sun shiga ba za su fita ba. Daga cikin ma'anan suhuba akwai alluzum, akwai alluzum allazim, abin da ya lizamci abu ya zauna tare da shi ba zai fita ba. Don an ce kuma wannan ma'abocinka ne, ya zama kayanka ne kenan, kana da tasarrufi a cikinsa, tasarrufi na dindindin. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ulaika ashabul jannati hum fiha khaliduna, waɗannan su ne 'yan aljanna kuma za su dawama a cikin aljanna. Haka muna fata khaufin da ke ci wannan aya ta farko da raja da ke ci wannan, Allah ya tsare mu daga sayyatan ahata bihi khati'atuhu, kuma Allah ya sa mu zama mun yi aiki na ƙwarai da kuma imani. Sannan muna roƙon Allah ya sa abin da muka karanta da abin da muka faɗa ya zama alheri gare mu. Nan za mu tsaya sai kuma a cikin shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.